نروح كما نما وغدو كما تغدو، لك الحمد لا كفران لا رب مانع ولا عبد مطرود. Salamu alaikum, ana jina?
Muna tare, akramakallah.
Salamu alaikum.
Na Maulana, muna ji.
Yawa wala abdu madludun wala babu musaddun. Alayhi salatu llahi summa salamu tahullu lisani dara la atladlaju. Alayhi ma al kamil sabi wa maslaku fi din ahsana manhaji. Yan uwa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato a zaman mu da muke yi na duk sati, wanda muka saka mun suna ma'anar soyayya cikin diwanin Sheikh radiyallahu anhu, sai da ya bugo min waya ɗazu kawai, sai yanzu ina kan hanya, gashi dai lokaci ya kure, na ce bari dai mu fara shi kawai ina tukin haka har Allah ya kai mu gida lafiya. Sai nake ganin cewa abin da ya kamata mu karkata gare shi, bari mu duba a cikin diwani mu lalubo qadasatur rasuli sallallahu alaihi wasallam, wato tsarkin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duba da yadda al'umma suke so su janyo wa duniya bala'i baki ɗaya na taɓa tsarkin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda mu dai 'yan makarantar Shehu Ibrahim Yusuf ne radiyallahu anhu, ba abin da ya koya mana face ganin girman sayyidina rasulullahi da tsarkake sayyidina rasulullahi daga dukkan abin da yake na naqais sallallahu alaihi wa sallama. Bal ma wannan ita ce ainihin koyarwar Alkur'ani, domin duk mutumin da yake duba zuwa ga Alkur'ani zai ga yadda Allah subhanahu wata'ala yake tsarkake sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake girmama darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin ba tsarki bane iya tsarki da daraja iya daraja bane ya janyo Allah subhanahu wata'ala ya ce duk ma wanda ya cappa da sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam take yanke da Allah subhanahu wata'ala ya cappa? Allah yana cewa innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Duk mutanen da suka yi maka taffa ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, bari dai da Allah subhanahu wata'ala suka yi taffa. Mashi da'a take yanke Allah ya wa da'a. Man yudi rasula faqad ada Allah. Duk mutumin da ya biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take yanke da Allah subhanahu wataala yayi, Allah yana cewa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim min nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqan zalika al-fadlu min Allah. Allah wani waje Allah yana cewa qul ati'u Allah wa ati'ur rasula fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tatadu. Ka gaya musu ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In ku kuka ki, to ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da laifi akan bauɗewar taku. Ku kam za ku ɗauki zunubin kimbin nasa, amma ku sani idan kuka yi biyayya gare shi, take yanki da Allah kuka yi biyayya, take kun shirya ji Allah subhanahu wataala. Shi isa maulan mu Shehu Ibrahim sallallahu ta'ala anhu da ya dubi wayannan ayoyin, sai muka ji wani waje cewa faman baya al-mukhtara fa wa mubayi'un li rabbi ilahi al-arshi zalikh ashmahu. Duk mutumin da ya tafi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take yanke yayi tafi ne ga ubangijin al'arshin. Wani waje yana cewa kaza da'atu ka da'atihi wa tazkaruhu tazkaruhu fa wa musulku. Haka zalika mutumin da ya da'a yayi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, take yanke yayi biyayya ne ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kai balma dan Allah nuna maka kadasa da girma na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah cewa ya ma in kana neman ka samu ka gaji soyayyarsa ya soka, to kawai in ka bi manzo Allah kawai ka samu wannan soyayyar ko. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ka gaya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, in dai har kuna son Allah to ku bi ni, ni Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Idan ku kuka bi ni, Allah subhanahu wataala zai so ku ya gafarta muku. Hakika Allah subhanahu wataala mai gafara ne. Kai ƙarshe ma dan a nuna maka kadasa da tsarki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana nuna maka ma ka samu ka shiga addinin nan, ka samu ka kadaita wahadaniya, kadaitaka ta Allah subhanahu wataala. To wannan kadaita da za ka yi da Allah, kimarta, samun kimarta shine zamanto cewa ka yi muƙaranata da shaidawa da risala ta Sayyidina Rasulullahi. Idan da masu hankali za su hankalta, za fa su fahimci cewa duk wannan ayoyin da muka karanto suna nuni zuwa ga tsarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna nuni ne zuwa ga fa a hirɗinmu mu bi ba a hankali mu tsorata. Duk wani abin da yake wanda ba daidai ba ka iya jingina shi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yi ka jingina wani abu na datti ko wani abu ma na ɗan adam, normal ɗan adam da zai iya samu, ba za ka yi jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Bal Alkur'ani yana ƙoƙarin ya ga ya kulla alakar imaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa idan har muna son mu samu imani tabbatacce, to sai mun kulla alaka da manzon Allah a cikin zukatanmu. Allah yana cewa yayi wallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya ga Allah, shin ba zan nuna muku in nusar da ku zuwa ga wani kasuwanci da zai iya tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi ba? Menene ya ce? Imani da Allah da imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya yi ta'ammulin wannan ayar sosai, yana mutumin da ya saba ma Allah da manzansa, ne da na ce Allah ba shi da iyaka da ya wuce na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine zaka ga daga cikin wa'annan iyakokin Allah subhanahu wataala yana nuna in ka taɓa iyaka manzan Allah, Allah ka taɓa iyakarsa. Yana cewa innal ladzina yuhadduna Allah wa rasul, menene ayat ta ɗauke mu? Innal ladzina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubital ladzina min qablihim. Ko inda yake cewa alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha dhalika al-khizl azim. Tabbas wannan ayan nake so da mun kawo. Din mutumin da ya taba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya jingina cewa shi ya taba. Hakika wannan yana da wutar jahannama da zai dawwama a cikinta, yana da Allah subhanahu wata'ala zai tozarta shi, kaskanta shi, kaskanta babba. Bal ma Allah subhanahu wata'ala yana nuna babu waɗanda suke yin wannan sai waɗanda ba su da rabo baki ɗaya.
Duk wanda ya taba mutunci na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah subhanahu wataala yana gaya a cikin Alkur'ani: zalika bi annahum shaqullaha wa rasula wa man yushaqiqillaha wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqabi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake nuna mana ya hada buwayarsa da buwayar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine inda Allah yake cewa: walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamuna. Haƙiƙa buwaya ta Allah ce, buwaya ta manzan Allah ce. Wai Hausawa suna cewa maso uwa ya so ɗanta. Mu kan mumine sai da Allah ya raka mun imani da manzan Allah, ya ce walil mu'mini, da mumine ma, sai dai da yawan munafikai ba san da haka ba. Bal duk wanda ya ha'inci Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya cewa shi ya ka'inta. Yana cewa yayi wallazina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatukum antum ta'lamun. Kada ku ha'inci Allah. Ta yaya zaka ha'inci Allah? Sai Allah ya ce war rasula, bi ma'ana idan ka ha'inci Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to ka gama, ka taɓa Allah. To saboda haka idan muka Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana kawo wayansu baituka da suke nuna wannan fa annabin ya tsarkaka, ya girmama, kuma ya fi ƙarfin hankali, balle ma wani ya amfani da tunaninsa takaitacce jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu wanda annabi ya wuce wajen. Shi yasa aka ji wani waje yana cewa Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika safihi fa hu sifatun shabbahtuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibhi al-mustafa ghairu ainihi Muhammadu lam ya'rifu wa ghairu ilahihi yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi ta'arrafa fihi al-haqqu wa wa munakkarun mudalsamu sirrun la yarimu bi qursihi Muhammadu shamsul haqqi fadlan wa shuratan fawul alamul ma'ruf wa ainu tanazzuhi jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan kazal ujum wal a'jamu min ba'di urbihi tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-mukhtar illa bi nafsi. Yana cewa Muhammadu bawan Allah sallallahu alaihi wasallama ghayra mushabbahin bihi basharun, ba za ka iya kamanta shi da mutum ba sallallahu alaihi wa sallama. Man rama zalika, wanda ma yayi ƙoƙari ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da mutum, safi wannan kawawantar da shi. Ashe da wannan baitin za mu gane wata irin kololuwar kadasa da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake so ya nuna mana a haƙƙin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya mutumin da ba za ka iya kamanta shi da mutum ba, kake kuma iya tunanin cewa kake iya tunanin cewa kuma a za ka iya ɗaukan wani abu da wani gama garin ɗan adam zai iya samu ka jingina manzo Allah. Shi a wajen Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ma za ka iya kamanta shi da mutum ba, balle ma ka jingina wani abin da wani kaskantacce zai samu ka jingina manzo Allah shi. Ya yake ya ce wata irin siffa ce da Allah subhanahu wataala ya halitta da za ka kamanta ta da sunan fa'ili. Kai babu fa wanda yake kama da al-Mustafa in dai ba al-Mustafa ba. Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahi, ba wanda ya san Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ubangijinsa. Yadiqu jami'ul kauni, haƙiƙa baki ɗayan halittar Allah baki ɗaya ta taƙaita, ta wahala an hamli kauni ta iya ɗaukan manzan Allah, ta iya sanin haƙiƙaninsa, balle ka sifanta shi da wani abu.
Ya mutumin da ta'arrafa fil haqu, da shi ne ake sanin Allah, alhalin shi ya ɓoyu a matsayinsa na wani sirri da bai iya yiwuwa a iya saninsa bi kursi sau da tsarkinsa. Ya mutumin da shi ne shau ya ce Muhammadu Shamsul Haƙi, wanda shi ne ranar gaskiya a falala da shura, fahu alamul ma'arufu, shi ne tuta a bar sani, ainu tanazzuhi, ainin tsarki, ainihin tsarki, haƙiƙanin tsarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina je ka jingina mai abin da yake sabanin wani abu? Ya Rasulullahi, ya zaka jingina mai wani abin da yake sabanin haka, wanda yake ainu tanazzuhi? Ya zaka yi tunanin zaka karanta wani abu da takaituwar tunaninka ka iya jingina annabi shi, annabin da halitta ne wanda jamadatu hadal kawn tadri Muhammadan kazal ujmul ajam min ba'd urbi, kowai da sandararrun da baubayin, bi ma'ana bakayen fata da farare, sun san shi da risalarsa, amma ba sun iya sun takaita su san hakikaninsa. Tana kara ma'rufan lada kulli haqilin fa ma urifa al-muqtaru illa bi nafsi, ba wanda ya san al-muqtaru sai akan kansa. Kamar shi radiyallahu anhu yana so ya ci gaba da gaya maka cewa wannan annabi sallallahu alaihi wasallam wato wani irin halitta ce wanda ta takaito a iya sanin girmanta, tsarkinta ya wuce duk yadda dan adam zai iya sani. Sai shi radiyallahu anhu yake ga maka tan farkon dibani: Muhammadu miftahul futuwati sayyidi wa khatimi silki rusul khatima muqaddama bihi nala kullul anbiya'i manalahum bihi zinatul akwanu, ko kuma a ruwayar mu ta Najeriya bihi zinatul hadratu wa qirwa azima, a ruwayar mu ta Murtaniya ahsin wa azima, rasulun min al-maula wa adamu inatun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzafa nash'atuhu kanziyatul haqi wa ɗau lizaka atana qasiman wa muqassima. Ya wanda wato shine Allah subhanahu wata'ala ya halicci dukkanin halitta a matsayinsa mai raba ake, shine abin rabawa, kake iya tunanin cewa za ka iya tunanin ya tsarkinsa yake, ko ka iya jingina shi ka kamanta shi da ɗan adam. Ya wanda da shi ne Allah subhanahu wata'ala ya fara halitta komai. Shehu Ibrahim yana cewa fa min judihi dunya wal ukhra wa ilmuhu amadda qilamal lawhi ba'd allazi wa'a, wa min husnihi hurul jinani tazayyanat, wa min nurihi nurul buduri tafarra'a, wa min ayi ayun nabiyina qablahu falaysa suwal mukhtar khaffada rafa'a, fa kanzul baraya wa sirru ilahi falawlahu la tulfi ariban tamatta'a. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa da samuwarsa ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama aka samar da duniya, aka samar da lahira, da iliminsa ne aka ƙara wa ƙalamin ƙudura rubuta abin da ya iya rubuta lauhil mahfuz, ya ibi wani abu daga ciki. Wannan saboda tsarkinsa da kyawunsa, daga kyawunsa ne wato matayen aljanna na hurul aini suka yi ado. Wannan saboda tsarkinsa shine wanda wato hasakan watanni da wata ya kama haske har ya cika ya sauka, daga haskensa ne yake samun madadin da zai samu wannan. Ya wanda saboda girmansa da ɗaukakansa duk wani mu'ujiza ta annabawa daga mu'ujizarsa ce, babu waninsa a sama da ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Kamar an tambayi Shehu, to wannan annabin ya yake? Sai ya ce fa kanzul baraya, taska ne na halittar Allah. Shehu, ai kamar ka ɓoye da mu. Ya ce to ni ma ban sani ba, abinda zan iya gaya maka kawai akan manzon Allah, zan ce maka wa huwa sirru ilahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sirrin Ubangiji ne kawai. Wallahi ba dan shi ba, ba za a samu wani abu a halitta da zai ji daɗi ba. Ba dan shi ba, ba za a samu wani abu a halitta da zai ji daɗi ba. Ya wanda hankali ya taƙaita ya iya riskarsa, balle ya sanya tsarkinsa yake. Duk nutso da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi a kogi na bahar al-haqiqatul muhammadiyya, da kansa fa yake cewa ya killu qilami inda wasfi ilahi na fa fihi sawa'un muksirun wa akhu ramzi, kazalika awsaful amini fi innaha ka awsafi Min duni farqin wala mai. Yace ni Barhama Inyas, alƙalami na yana dakushewa, yana karyewa wajen siffanta Ubangiji. Wato shi lamari na Allah, wanda ya tsawaita cikin bayyana siffofin Allah, wato daga cikin malaman tauhidi, da wanda ma ya takaita ya ce kawai bari ya yi ishara, sawa'un duk ɗaya suke, kowa ya kasa kaiwa ga gacin yadda za a gane. Ya ce to haka fa siffofin amintaccen Allah yake, maza Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tsawaita da wanda ya takaita duk ɗaya suke. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wataala ya ɗauka ya jingina mai ya bashi. Baka ji Allah yana ce mai balaqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. In ba shi ba, akwai wani a halitta da zaka iya kiran shi ka ce mai arraufu arrahim? Ai sai ka kafarta. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan wato Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana ƙara gaya mana dan ka gane, kafa ka ce duk wannan ƙadasa da wannan girma ƙololuwa da Shehu Ibrahim yake faɗa a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kakka ce ah to kafa ya ce manzo Allah ne, ce a kace kafa ya ce manzo Allah nan Allah ne, a ba dan ba Allah ba ne ba, ba kuma dan Allah ba ne ba. Sai ka ji can gaba yana gaya maka huwal abdu abdullahi sayyidu khalqihi buhuru ataya kafihi tatamawwa habahu ilahul arshi fahatalla maq'adan min alqurbi wat tamkin fa huwa almutawwaju liwal hamdi fi kaffaihi fa huwa shafi'una wa qad fatawal khuld aljinana fayuliju wa Nuhun wa Musa wal khalilu wa Adamu wa Isa aqarru la siwa minhu makhraju fayashfa'u mahmudul maqami mushaffa'an wa inni bimadil Hashimi samma alhaju aqulu wa a'anihi hawan wa sababatan lakal fadlu wat taqdimu qafuka manhaju habaka ilahi wal ada'u bi qadrihi wasilatu wal uzma wa nuruka ablaju hunaka tarani la'izan bi jiwarihi uruji bihi wal kullu bil abdi ya'ruju. Shehu radiyallahu anhu ya ce kakka ce fa duk wannan magana da nake faɗa ina na ce wa Allah subhanahu wataala, na ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ne. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba Allah ba ne ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba dan Allah ba ne ba. Amma bari in gaya maka wane ne shi a iya abin da zaka iya ɗauka. Sai muka buɗe kunne mu ji me Shehu zai ce. Sai ya ce huwal abdu, bawa ne shi, Abdullahi bawan Allah ne shi hakikatan. Amma wannan bautar duk da shi bawan Allah ne, sayyidu khalqihi shine shugaban duk halittar Allah, mutane da aljanu, mala'iku da rauhanai, abubuwa masu rai da marasa rai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shugabansu ne. Buhuru a ɗaya, wato koguna na kyauta, ta tamawwadu bi kafi, tana tashi ne daga, tana tashin kumfa ne daga tafuka manzo Allah. Wannan kuma hadisi ne na Bukhari, Shehu radiyallahu anhu ya nuna ya mana isharar shi a nan, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ana alqasim wallahu almuti, Allah shine mai bayarwa, ni kuma ni nake rabawa. Shehu ya ci gaba da gama ya ce habahu ilahul arshi, haƙiƙa ubangijin al'arshi yayi mishi kyauta, yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kyauta. Fa talla maƙadan, manzon Allah ya daidaito akan muƙamin da Allah ya bashi. Wani mukami ne? Ya ce minal qurbi, wani mukami ne na kusanci da Allah, wattan kinu tabbatuwa akan lamarin Allah. Fa huwal mutawwaju, shine fa abin sakawa kambi, shine abin daurawa rawani na girma, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wani irin mukami kake faɗa? Shi ya ce to ga baiti na gaba, luwal hamdi fi kafai, ranar fatashin alƙiyama shine wanda yake da tutar godiya. Wannan da hadisi ne gatattu, hadisin jatan gashin tun shi gaba. A liwal hamdi fi yana cewa ana sayyidu walad adam la fakhar wa bi yadi luwa'il hamdi adamu faman duna tata luwa'i yawmal qiyamati wala fakhar. Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a tutar ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adamu, tutar godiya tana hannuna na tashin alƙiyama ba da alfari ba. Annabi Adamu da duk wanda yake wannan sana ƙarƙashi na. To shine shi radiyallahu anhu yake cewa liwal hamdi fi kaffaihi fa wa shafi'una wa qad fatahu al khuld al jinana fayuliju. Lokacin nan tutar godiya tana hannunsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Alhalin a matsayinsa na mai cetonmu, a ranar ne za a buɗe ƙofofin aljannatai baki ɗaya ranar alƙiyama, shi kuma annabi ya kutsa, ya kutsar da wanda za su kutsa. Shi ya ce bari in gaya maka fa girman wannan ranar da girman matsayin manzon Allah a wannan ranar. Kaga wa Nuhun wa Musa wal Khalilu wa Adamu wa Isa aqarru la siwa minhu makhraju. Annabi Nuhu da Annabi Musa da Annabi Ibrahim da Annabi Adamu da Annabi Isa, ulul azmi minar rusuli kenan. A wannan rana akaru za su tabbatar su bayyanar a bayyane, babu wata mafaka daga wajen wani manzan Allah a wannan ranar. Wani manzan Allah ba shi da wani abin da zai iya. To a wannan ranar shi ya ce fayyashfa'u mahmudul maqami mushaffa'an, sai ma'abocin maqamin godiya mai maqamul mahmudi ya tashi ya ceto ranar tashin alkiyama, yana abin ceto. Wa inni, ni ko Barhama Inyass, a wannan rana, samma wannan rana, bil madihi alhaju, ni ko a wannan rana zan ƙara karya harshe na in ci gaba da yaban manzon Allah, ina bambadanci a kofarsa. Har ma a cikin maganganun da zan faɗa zan ce a ƙulu wa anihi hawan wasa babatan lakal fadlu wat taqdimu qafu kaman haju. Zan ce ina nufin shi nake nufi cikin matsayin soyayya da ɗimaucewar soyayya, in ce lakal fadlu ya rasulullahi, lallai falalan a ranar yau kam taka ce kai kaɗai. Wata demo haƙiƙa jagoranci a rana irin ta alkiyama kai kaɗai ne kake da jagoranci. Kafu kaman haju, ba to babu wata hanya miƙaƙƙiya in ba bin ka ba. Wanda ya bi ka wannan rana ya tsira. La ilaha illallah. In ci gaba da gaya mashi in ce habaka ilahi, Ubangiji na yayi maka kyauta, yayi maka kyauta, wal ada'u bi qadri, ya baka kyauta, girman kyautar girman kadarin girman ka a wajen Allah, nauyin girman ka a wajen Allah, nauyin kyautar da Allah ya maka a wannan rana. Wasilatul uzma, kai kadai ne tsani mafi girma da za a sadu da Allah. Nuruka ablaju, a duk taron alkiyama nan hasken ka ne kada yake motsawa, babu wani mai haske da zai iya motsi a wannan rana. Hunaka tarani ya ce kai to har na fara gano ni Barhama Inyass a wannan rana la'izan bi jawari, na fake ga kwiɓin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Uruji bihi wal kullu bil abdi ya arju, ɗaukaka ta buwaya ta mi'raji na da shi, kowa da bawa zai mi'raji. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wai sauran mu minti 3. Daga cikin abin da yake nuna mana yadda Shehu radiyallahu ta'ala ne yake nuna mana kadasa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji yana cewa ilaika rasulul alamin Muhammadan shafi alwara fil kulli jidda mukhassasi liman jaa bil izzil azimi wa khizi man tawalla anil masla wa lam yatakhallasi hada al khalqa lin nahj al qawimi wa qarsha fasiqamahum min kulli a'ma wa abrasi sarabika laylan summa adnaka raqiyan ila hadratin lam tulfa mawdi'a akhmusi tajawazta aflakan nujumi wa qaddana lakal ilmu wal asraru khayra mumahhisi wa nilta maqaman qad taqasara dunahu jami'u hudatil khalqi min kulli mukhlisi faruhtu lahu bil min maghribi shamsi artaji yukhallisni hal ghayru daha mukhallisi babu fa innaka babullahi lam yulfa maslakun siwaka ila rabbil karim al mukhassasi fa anta sirajuddin wad daw'u sadi'un wa zillul wara wa zillu lam yatakallasi. Yake cewa gurinka ne kawai ya manzan talikai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya mai ceton halitta ranar tashin alkiyama, kowa da kowa duk mai kutsawa wajenka yake zuwa ya kutsa ya nemo. Kai ne fa yayi tafiya da kai cikin wani irin dare mai girma, Isra'i. Summa adnaka, sannan kai ne wanda a wannan daren Ubangiji bayan ya yi tafiya da kai na Isra'i sai kuma ya yi mi'raji da kai, adnaka ya kusanto da kai zuwa ga zatinsa, raƙiyan kana hauhawa ila hadratin zuwa ga wata fada, wannan fadar wanda lam tulfa mawdi'a akhmusi, babu wani bigire na takalmi da ya taɓa takawa in ba takalminka ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kai ne wanda tajawazta aflakan nujumi, kai ne wanda ka keta dukkanin taurari cikin dare, ka kece taurari duk nisan su a wannan dare, ka kece ka wuce su. Wa qaddana lakal ilmu a wannan rana. A wannan rana shine hadisin da bana so ni in shiga ma cikin rigimar nan. Hadisin da sunan shi dan shehun mu, dan maulamin Sheikh Abubakar Al-Miskin, na manta sunan shi wallahi, Sheikh Shatima ya faɗa, aka samu makiya Allah suka je suka yanke daidai wajen, suka ce ya kulli mukhlis, kai duk ma wani mai kaɗaita Allah bai samu wannan makamin da ka samu ba. Saboda haka da na ga irin wannan girma da irin wannan waya da Allah ya wa manzansa, faruhutu lahu min maghribi shams, sai nan maraitu gare shi tun daga inda rana take waɗuwa, bi ma'ana tun da ƙasar Senegal duk da Allah mai girma in ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fa anta sirajuddin ya rasulullahi. Da ka in dai ko ka san haka, mun fara karantowa ayoyi kafin mu zo wayannan baitukan. To wannan shi yake ƙara nuna maka duk abin da ka sani cewa na wani gama garin ɗan adam ne, to ba za ka yi jingina shi ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ba za ka yi jingina shi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa habibi habibullahi wa khaliluhu wa adraktuhu ruhan kaliman wa muqtafan wa awwal kulli muslimina haqiqatan wa awwal man adil sharika wa annafa bala qala fil misaqi awwala burhatin wa qalatu kullu rusuli kullun lahu iktifa farha imam al-mursalin fatilkahum wa zalika muduhi samawata sharafa laula ayu tabqa akhir ad-dar hal tara min al-ayi ma yabqa ka ayayi Mustafa faza zikru hadha ar-rubu yatluhu sarmadan wa kayfa tara jam al-hajiji ala safa dalail la tulfa li ghayri nabiyina bi khalqin wa khulqin indahu barih al-khafa dalail ka shams al-munirati maktafat suwa inda a'ama malida illa shifa.
Yana cewa masoyi na, masoyin Allah nan wanda shine badaɗiyan Allah, na riske shi da ruhi na, na riske shi da harshe na, na riske shi da zuciyata, ina mai koyi da shi, ina mai abin binsa. Wane ne wannan? Shine awwalu kullil musulmi, na farkon duk wanda suka sallama wa Allah subhanahu wataala hakikatan a hakika, wa awwal man ada sharika, farkon wanda yayi kiyayya, yayi adawa da shirka, wa'annafa ya kuma turmuje shirkar da kanta. Shine fa wanda ranar da Allah ya tara halittu ya ce a lastu bi rabbikum, ya ce shin ba zan zamanto ubangijin ku ba? Shine kadai wanda ya iya jin sautin zatin Allah, ya ce bala, da balansa ne qalatu kullun rusuli, dukkanin manzannin su ma suka faɗa, kullun lautifa, kowa yayi koyi da shi ne, shine ya ji abin da aka ce ya ba da amsa, kuma kowa ya ba da amsa da amsar tasa. Ya wayi gari a matsayinsa na jagoran manzanni baki ɗaya. Wa zalika mamduyi, wannan fa shine abin da nake yaba, shine abin yaban nawa. Sama wanda ya ɗaukaka, wata sharrafa ya ƙara ɗaukaka, shine wanda yake da wa'insu irin mu'ujizozi tabbatattu da ba su taɓa ƙarewa ba har ƙarshen duniya. Har tara min al-ayi ma ya buƙaka a yayi Mustafa, kai ka taɓa ganin wata mu'ujiza da ta wanzu in ba mu'ujizar manzo Allah ba? Dukkan sauran mu'ujizozin sai su tarihi. Faza zikiru, ka duba kaga alkur'ani ya ishe ka, yana nan tabbatacce. Hazar rubu, ka duba kaga a yadda ake tsoratar da makiyan Allah kafirai, ake sa musu tsoron musulmai tun daga zamanin manzo Allah. Itlu sarma wa kaifa tara, kai ya kaga jam'al hajiji ala safa, taron kunzumin wato alhazai akan dutsen Safa. Wannan ba dan manzo Allah ba, inda wani ne ba shi ba, da tuni abu ya zama labari. Dala'ilu ya ce wa'insu hujjoji ne suke nuna buwaya da kadasa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda la tulfa li ghairi nabina, wallahi ba za a iya samun irin wannan ba a wajen wani manzan Allah. A halitta ne, a halittarsa ne ba a samu wata halitta irin tasa ba, hulƙin ko kuma a ɗabi'arsa ne ba a samu wata halitta mai ɗabi'a irin tashi ɗabi'a ba. Dala'ilu kai hujjoji ne suke nuna maka buwaya da kadasar manzan Allah, a bayyane suke ka shamsil munirati, kamar rana tana lokacin gardinta a haskenta. Ka san ko da baka da ido, to sai jikinka ya nuna ya jiye maka zafin wannan ranar. Yace maktafat, wannan bayyana da tsarkin manzan Allah ba ta faku ga idon kowa ba, sai dai siwa inda a amma sai gai ga wanda yake makawo na zuciya. Shi kuma wannan mali da'in lawishi fa ba shi da ba a da wani magani da zai warkar da wannan cutar tasa. To da wannan yan uwa za mu tsaya a nan, da kuma da wannan za mu ƙara dajiya akan mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana a ayoyi masu yawa da muka fara karanta daga farko a girma da tsarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A wani malamin mai yana cewa, ko jiya ma na ƙara maimaitawa, ka san haɗarin ka saki harshe ka faɗi wani kalma wanda yake mummuna ga janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da rashin sani, to abin fa babba ne. Domin Allah subhanahu wata'ala shi da kansa da yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rashin kunya da aka yi wa annabi, Allah bai maimaita wannan rashin kunyan ba. Allah bai maimaita wannan rashin kunyan ba. A hadisi ya inganta, malaman siyar sun kawo shi dukkansu, cewa lokacin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya je ya zo garin Madina, Yahudawan Madina dama ba wanda ya kai Yahudu munafunci. Idan suka zo wucewa ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, maimakon su ce mishi assalamu alaika, to sai su ce assalamu alaika. Shi kuma abin da ake nufi da assamu a yarensu shine wato mutuwa gare ka, wato mutuwa abuwa yan uwa. Ya gaya mana girman wannan abin, bai maimaita fa wannan asamun ba, bai maimaita wannan asamun ba. Sai ya ce wa iza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'azzibuna Allah bima naqul hasbuhum jahannam yaslawna fa bisal masir. Allah da kansa ya ce alam tara ya rasulullahi, Shin baka ga ilal lazina na hau anin najwa, wa'inda aka hana su daga kuskus ɗin nan ba? Thumma ya'uduna lima nuhu anhu, sannan su koma zuwa ga abin da aka hana su gare su ba. Wa yanajuna bil ismi wal udwani, suna kuskus da abin da yake na ƙiyayya da zunubi, wa ma'asiyatir rasul, da saba wa manzan Allah. Ka ji fa nan, da saba wa manzan Allah. Wa iza ja'uka, in suka zo wajenka, hayyauka, za su gaishe da kai ne bi malam yuhayyika bihi Allah, da abin da ba shine Allah ya gaishe da kai ba. Bima idan sun zo suna cewa assalamu alaika, saban assalamu da Allah ya tashi ce idan suka zo wajenka suna cewa assalamu ba wai Allah yana ganin yana nuna mana ladabi ne, yana koyar da mu ladabi ne a manzan Allah. Maimaita ma saba wa manzan Allah, maimaita rashin kunya ga jarabi manzan Allah, shi kansa laifi ne, shi kansa laifi ne. Saboda haka da wannan nake jan kunnen yan uwa, gwanda kai ka je kunnen kai je maka, idan ka tashi za ka yi raddi ka ce wane ya ce kaza, ko ka yi raddin, ko ma ka kama mai taban da ka yi raddin. Amma ka kai ga matsayin da za ka ɗauko kana ɗaurawa a fejinka, to kamar kana maimaita wannan abin ne, kamar kana ƙara kai wannan saƙon ne ga wa'insu kunnuwa da ba su taɓa ji ba. Wasu ma kunnuwan sun taɓa ji amma ba su da ƙarfin zuciya da za su ringa jin ana maimaita wani rashin ladabi ga janabi mai tsarki. Saboda haka ya kamata har ga Allah mu guje wa irin wannan abu, mu guje wa irin wannan abu. Saboda in ka dawwama kana jin inda ake taɓa janabi na manzo Allah, tun yana maka zafi, akwai lokacin da zai zo idan ka ji wannan abin za ka kwanta bacci, kai baccin ka lafiya baka ji komai ba. To faruwar kuma haka gare ka, wallahi tallahi babban haɗari ne, babban haɗari ne. Allah ya kiyaye mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.